Daga nan Al'afaf Media, barkanki da shan ruwa. Nake fara miki da gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na tabbatar 'yar uwata da ni da ke za mu yadda a irin yanayin da al'umma take kasancewa a cikin watan Ramadana yanayi ne mai banƙaye, yanayi ne mai faranta rai. A yi azumi lokaci guda, a sha ruwa lokaci guda, a tafi masallaci lokaci guda, a gudanar da wasu ibadu tare kamar sallar dare da sauran al'amura na yau da gobe. Rayuwar dai gwanin sha'awa cikin wani tsari da wani yanayi mai faranta rai, wanda kowane mumini zai ji a ranshi ina ma a ce rayuwar haka take bayan azumin watan Ramadan. Mu sani cewa wannan rayuwa fa ba za mu gaza yin nesa da ita ba idan muka yi ƙoƙari muka yi riƙo da ayyukan alkhairi da muke gudanarwa a cikin wannan wata a cikin kwanakin da ba na Ramadana ba. Da ni da ke da ita da su da mu baki ɗaya muna da damar da za mu siffantu da wasu ayyuka na alkhairi na kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin Sarki a cikin kwanakin da ba na Ramadana ba, domin rayuwarmu ta kasance cikin kwanciyar hankali da aminci da nutsuwa kwatankwacin yadda muke samu a cikin watan Ramadan. ‘Yan uwa, la'allakum tattaqun, ko kwa kasance masu taƙawa a cikin kwanakin da ba na azumi ba saboda darasin da kuka samu a cikin watan Ramadan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.